تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Yo Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr.
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba. Na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kar ku manta ku danna subscribe, comment and likes, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Ya Amin ya kira ni bidiyo, inda na ga jikin Hafsat ya yi sauƙi sosai har ma tana iya dariya. Ga bebinta rungume a hannunta, tana ba ta nono, abin ya yi mini daɗi, ya ƙayatar da ni kuma. Allah ya sani ina son Hafsat ko ba komai, yanayin yadda take ƙaunata ita ma ba duka kowa ba. Bayan mun gama ne ya Amin ɗin ya amsa yana mai ficewa mota ya koma ya zauna, yana mai sanar da ni cewa wai ga shi nan tafe gidan. Me na tanadar mishi? Kai tsaye na ce soyayya ta my hubby. Bayan ita ko kana neman wani abu ne bayan ita? Shi ma murmushi ya saki yana mai ce mini promise. Ɗan sada kaina ne ƙasa ina mai cewa yeah, promise dear. Me zan taho miki da shi? Anything dear Janam. Sai da ya ɗan ƙura mini idanu jin na kira shi da sunan da shi ma yake kira na. Ki sha kuruminki, abu mai daɗi zan taho miki da shi har sai kin manta kanki. Zan kawo miki sweetheart. Ɗan waro idanu ne, dear, in manta kaina fa ka ce as how?
Sai da ya kashe mini ido ɗaya sannan ya juya fuskar wayar zuwa wani wuri, yana mai kai hannu da niyyar shafawa. Ai ganin inda ya dosa ne ya sanya ni saurin datse kiran. Ina mai ƙyalƙyala dariya. Oh ya Amin. Wai ina yake kai kunyar shi ne irin haka? Wallahi idan wani a waje ke faɗa ba zai ce ya Amin zai iya aikata hakan ba. Duk da na kashe wayar, kunya ba ta bar ni ba, ina kallon kiran shi na kasa ɗagawa. Sai kuma jikina ya yi sanyi. Kenan yana nufin yau ba zai bar ni in zauna lafiya ba. Shi ma ta can ɓangaren shi dariyar ya saki yana mai cewa, "Baby, magana za ki yi." Sai kuma ya saki murmushi mai burgewa. Yana mai tada motar ya nufo gida kai tsaye. Bai iso gidan ba sai da ya biya ta wani babban supermarket. Ya yo mana siyayya sosai. Har ƙofar fat ɗin namu ya yi fakin. Dirin mota kawai na ji, na miƙe daga zaunen da nake da littafin Ishmawi a hannuna, wanda nake karantawa ina mai ƙara missing ummata, domin ita ce mai ƙara mana karatun a koda yaushe. Ni na buɗe mishi ƙofar da yake ta faman kiciniya da ledojin da ke hannun shi. Yana shigowa kuwa ya dire ledojin yana mai cafe ni ya fara juyi da ni. Ɗage ƙafata na yi ina mai ware hannuwana nake ƙyalƙyala dariya cikin shauƙin soyayya. Dire ni yana mai tallafo kaina da dukkan hannuwan shi. "Sweetheart, ya gida ya kaɗaici?" Murmushi na ina mai cewa, "Dear, ina tare da tunaninka a zuciya. Bana tare da kaɗaici." Shi ma murmushi ya mayar mini yana mai shafo gefen fuskata. Yake cewa, "I miss you a lot, wifey. Mu je mu jera kayan nan ko? Sai ki ga abubuwan da za a sake nemowa." "Done, dear," abin da na faɗa kenan ina mai sunkuyawa na sunkuci wasu ledojin. Yayin da shi ma ya kwashi wasu a hannun shi, ina gaba yana biye da ni a baya. Har zuwa cikin kicin ɗin. Na yi mamakin yadda aka yi har ya iya wannan soyayyar kamar mace. Na yi mamakin yadda aka yi har ya iya wannan siyayyar kamar mace. Duk abubuwan da ya san za a buƙata ya siyo shi, sai dai abin da babu. Hatta da kaji da dangin su kifi da jan nama wanda aka yi packaging nashi cikin farar santana sai da ya siyo. Shi ne ya koma motar yana kwaso sauran kayan ina jera su inda ya dace. Hatta da lemuna wanda ma ban taɓa gani ba. Duk da dai dama akwai wasu a cikin firij ɗin da na tadda. Muna gamawa ya kamo hannuwana zuwa falo, saman cinyar shi yake ƙoƙarin zaunar da ni na ƙi. Ina mai silalewa ƙasa na shiga zare mishi takalman da safar. Sai kuma na kwashe su zan wuce da su ma'ajinsu a bedroom. Caraf na ji ya sake ɗauke ni. Ga alamu dai ya Amin yana jin ƙarfi a jikin shi, in ba haka ba, duk da nake ba siririya ba, hakan bai sa ya ji wahalar ɗaga ni ba. Har cikin bedroom ɗin ya ajiye ni jikin shoes rack ɗin. Da kanshi ya zari takalman yana mai jawo rack ɗin ya saka su ciki ya maida ya rufe. Sai kuma na ji ya shiga jana zuwa bakin gadon. Zama ya yana mai langwaɓe kai, sauran kayan baby. Ɗan waro idanu na yi, kayan ma ni ce zan cire mishi. Langwaɓe kai ya kuma yi yana mai yamutsa fuska. Wai nan shagwaɓa. Kallon shi kawai nake yi, mamaki nake cikin zuciyata. Anya kuwa ya Amin ne? A hankali na duƙa ina mai tallafo fuskar shi da tafukan hannayen nawa. Wani irin abu na fusgata zuwa gare shi, gani nake yi kamar almara. Wai ya Amin ne nan zaune a gabana yana zuba mini shagwaɓa? Ya ajiye girman kan sarautar kuɗi da izzar? Dear, ya gajiya? Abin da na samu kaina da cewa kenan. Akwai ta kam wallahi. Ina son massage, please. Gyaɗa mashi kai na ina mai zare hannun daga fuskar tashi zuwa ƙirjin shi. Na shiga ɓalle mishi maɓallin rigar. Sannan ya ɗaga hannun na shiga zare mishi body hug ɗin. Kwantawa ya yi flat, ƙafafun shi na ƙasa. Na haye bisa gadon na fara mammatsa mishi jikin, kanshi na bisa cinyata. Lumshe idanu yake cikin wani irin yanayi har bacci ya fara fusgar shi. Ga shi kuma ga alama yana buƙatar watsa ruwa. A hankali na shiga sauke kanshi saman filo ɗin da na jawo. Yana ji na bai yi yunƙurin hana ni ba, sai dai murmushi da yake saki. Har na ƙarasa sauka na nufa hanyar toilet. Sai da na haɗa ruwan sannan na dawo ina mai tada shi a hankali. Fusgata ya yi na faɗa bisa gadon inda ya birkita ni zuwa ƙasa ya shiga nuna mini ƙauna. Da ƙyar na ƙwaci kaina ina mai maida numfashi.
Shi ma a hankali ya miƙe yana mai cusa hannayen shi cikin sumar kan da ke kwance luf saman kanshi. Har yanzu idanun shi a lumshe suke. Ganin ya fara ƙoƙarin zame dogon wandon ne ya sanya ni saurin ficewa. Cikin abubuwan da ya shigo da su masu sauƙin sarrafawa na ɗauko gami da sama mishi abu mai sauƙi da na san ba zai ƙi ci ba. Ya daɗe yana cuɗa jikin shi da yake jin ƙamshin ruwan daban. Ga alama dai ta zuba turarukan wanka da bai san da irinsu ba. Ina kicin har ya fito ya dawo ɗakin, sai da ya gama mutsutsuka mai mai sauƙin zafi sannan ya zura gajeren wando mai ruwan na sojoji sai armless fara mara nauyi sosai. Fitowar shi ta yi daidai da gama ɗora abincin bisa dining. Tsaye na ina mai ƙare mishi kallo cikin jin nauyi. Ya kula da hakan shi ya sa ya nufi inda nake direct. Yana mai cewa, "Wife, sannu da aiki, me kike yi ne haka na ji shiru? Ina can ina ta jiran ki zo ki cuɗa ni." Ya faɗa yana mai kashe ido ɗaya. Sauke kaina ƙasa na ina mai cewa, "Yaya, abinci na sama maka. Na san maybe baka ci komai ba." Kamar kuwa kin sani. Sauko mani da shi ƙasa, zan fi jin daɗin zama. You know I miss your food sosai. Sai ma ya bani kunya. Mutumin da ina kallon shi ko abincin na girka bai cika ci ba sosai. Ya fi cin na Umma ko da can ma. Tsakiyar falon na jera mishi abincin inda yake zaune da remote na AC yana daidaita sanyin. Sai da na kammala ajiye mishi komai na zuba mishi sannan ni ma na koma gefe inda zai iya gani na na zauna. Ƙura mani idanu yayi, "Ba zan iya ci da kaina ba fa." Ya faɗa still yana wani lanƙwashe wuya irin na ɗazu. Dariya ma ya bani. Murmusawa na yi ina mai cewa, "Baby, as you wish." Ba musu ya shiga amsar abincin da nake bashi a baki har ya ƙoshi. Ya ci abincin sosai har ya fara bani tausayi ganin yadda ya ji yunwa har haka. Shi ma haka ya shiga ci da ni bayan na gama bashi. Cikin kunya nake amsa har muka kammala cin abincin. Miƙewa yana mai nufar ɗaki ya ɗauko wayar shi da system tashi. Sai da ya daidaita zaman shi bisa sofa sannan ya jawo ni kusa da shi. Ban Musa ba na lafe, dama kuma na riga na maida kayan abincin kicin. "Baby, ina so mu yi wata shawara dama. Tun ɗazun sai kuma na bari mu nutsu sannan." Ɗan ɗagowa na ina mai kallon fuskar shi, bakin nan gum kamar gidan tsutsa, ga shi da haske kamar ya shafa pink lips. Ban ce komai ba sai nutsuwa da na sake yi bayan na maida kan nawa bisa kafaɗar shi. "Bilal nake son ba gudunmawa, sai dai na san ba lallai ya amsa ba, shine nake so ki faɗa mini me ya kamata na yi mishi. Kin san mun zama iyaye fa." Ina daga kwancen na ji gabana ya buga dam. Yanzun ni daga aurena da ya Amin kwana 3 har na isa ya sanya ni cikin hidimar shi da ya Bilal. Ban ji kin ce komai ba, baby. Yaya, a ganina ka fi ni sanin yaya Bilal. Duk abin da ya dace da shi ka fi ni sani. Kada in faɗi abin da ba lallai ya so shi ba. Amma da ni a ganina ka ba shi kuɗin kawai zai fi, ko ka ba Umman alabashi na san za ta faɗa mishi. Good idea, wife. Shi ya sa na nemi shawararki. Hakan za a yi, let me check, ai kamar ina da account number ɗinta. Ya faɗa yana mai shafo gefen fuskata sai kuma ya shiga latse-latse, ya kuwa ci sa'a ya samu. A take ya mata transfer, fuskar system ɗin ya juyo mini ina mai kallo. Ina daga kwancen na waro idanu. Ganin irin gudunmawar da ya bata, sai dai sanin irin alherin ya Amin ɗin. Sai bai sa na yi mamaki ba sosai. Godiya na shiga zuba mishi kamar ni ya ma, saboda ba zan taɓa iya mance alkhairin ya Bilal ba a gare mu. Ya maye gurbin ya Amin a daidai lokacin da muke da buƙatar shi. Ya ƙaunace mu, ya kuma so mu, ya tausaya mana fiye da tunanin wani. Ya ji daɗi inda ya rufe laptop ɗin yana mai zamewa shi ma ya kishingiɗa. Har yanzu ina bisa kafaɗar shi ko ma ƙirjin shi zan ce. Da gashin kaina yake wasa yana mai shafawa da yamutsawa a hankali. Sanar mini ya shiga yi da daddare in shirya. Za mu shiga sashin mom da su kaka Zuwaira. Na ji daɗi, ko ba komai zan ɗan miƙe ƙafa, sai dai gabana na yawaita faɗuwa. Cin karo da mom ɗin da zan yi, musamman ma da na tuna abin da ya Amin ya ma Nihal ɗazun da safe. Ƙila kuma ta faɗa ma mom ɗin. A zahiri ya ga ina ta murna sai ya ji daɗi, ko ba komai. Hakan ya nuna mishi cewa na amshi dangin nashi da hannu bibbiyu. Bai daɗe ba aka kira sallar magriba, miƙewa ya cikin hanzari yana mai ɗaura alwala sannan ya fice jikin shi sanye da jallabiya. Yana mai cewa ni ma in miƙe in yi sallah. Duk da ya san zan yi, Sai dai don sauke nauyin da ya rataya a kan shi wajen ganin na inganta ibadar tawa. Bai shigo gidan ba sai da aka yi isha'i, inda ya tsaya karatu ne. Duk da mutane sun yi mamakin ganin shi wajen karatun, shi da yake da amarya 'yar kwana 3. To sai dai sanin wane ne Al'amin ɗin game da riƙon addinin shi ya sanya malaman ba su yi mishi magana ba. Kuma ko ba komai sun san amaryar a cikin gidansu take, maybe ba ta tare da kaɗaici ne. Ni kuma hakan ya bani damar sake gyaggyara ko'ina, na wanke komai. Na maida shi mahallin shi, na kunna turare. Tuni na shiga turare ko'ina da tururuwan ƙamshin. Baya buƙatar wanka, hakan ya sanya na fiddo mishi wasu manyan kaya, sanin cewa ya faɗa min za mu shiga wajen iyayen nashi. Ina saka kaya masu yalwa sai ga shi ya shigo ɗakin. Ina ƙoƙarin wucewa toilet sai na ji ya riƙo ni gam, yana mai idasa zura mini rigar da nake ta kiciniya. Sannan ya rungume ni a ƙirjin shi ya shiga zage mini zip ɗin da zuwa sama. Kasake na ina kallon shi, hure mini idanu ya, "Baby, wannan kallon fa haka, ko an sauya maki ni ne?" Baya na ja ina mai murmusawa, na shiga takawa ina mai nufar inda hijab ɗina yake ajiye. Hijab ɗin ma shi ya amsa yana mai zura mini ita. Sai kunya nake ji, wannan soyayya da ban taɓa tunanin irinta ba, sai ga shi yanzu ina samun ta daga wajen ya Amin ɗin. Da ko a mafarki ban taɓa tunanin samun shi ba. Ya kamata dai in cire wannan kunyar da nake fama da ita. Na kula ga alama za ta iya kawo mini cikas. Ga yanda dai na kula, Ya Amin baya buƙatar kunyar a tattare da ni. Ni ce na taimaka mishi ya sanya kayan, shi ma da kaina na fesa mishi turare. Ina mai zolayar shi da saura hula. Hararar wasa yake mani yana mai cewa, haka kawai kamar mai zuwa wajen surukai. Ban ce komai ba sai murmushi da na yi. Ina maimaitawa a cikin raina cewa ai surukar ma tana nan dawowa. Na wuce zuwa kicin, foil paper da na naɗe na ɗauko cikin wata farar leda mai kyau. Bai san menene ciki ba, haka maskilancin bai bari ya tambaya ba, haka ya ƙullo sashin muka jera cikin duhu. Da hasken fitilun da suka ƙawata gidan har zuwa sashin Kaka Zuwaira. Mun tadda ta cikin annashuwa sosai, wasu daga cikin jikokinta da dawowarsu kenan daga asibiti. Wajen Hafsat suna ta bata labarin yadda Hafsat ɗin ke samun sauƙi sosai. Da baby mai kama da Hafsat ɗin. Sai murmushi take. Shigar mu ya sanya su gaishe mu, sannan suka miƙe suna mai ficewa. Da kallo na shiga bin su, ina jin gara hakan a cikin zuciyata domin dukkansu 'yan mata ne. A yanzu kuma bana buƙatar dukkan abin da zai iya haɗa hulɗar mijina da 'yan mata. In ka ɗauke su Afnan da na san cewa ba abin da zai iya shiga tsakaninsu da mijina. Sai da muka gaishe ta cikin girmamawa sannan ta tashi zaune tana mai amsawa tana zolayata. Wai kaɗaici. Na suka shiga fira da ya Amin, abin gwanin burgewa, har nake jin ni ma ina ma a ce ina da kaka irin haka, wadda za mu na yin wasa tsakaninmu. Har take faɗa mishi ta ƙagara ta koma ta ga tsohon mijin nata. Sai kawai ga shi an haihu. Dan ma Hafsat ɗin na raguwa, wai shi ya sa ta kasa haihu. Dan ma Hafsat ɗin raguwa ce, wai shi ya sa ta kasa haihuwar da kanta. Ya Amin ne ya shiga tare ma Hafsat ɗin, ni dai sai dai in yi murmushi. Haƙiƙa ya Amin na son Hafsat sosai. Ban san wannan ƙaunar da take tsakaninsu ba, amma zan so wata rana in ji ta. Tunda na kula in ka ɗauke Afnan, ita ce ta biyu da yakan nuna tsantsar kulawar shi a kanta. Haka muka miƙe ina mai ajiye mata ledar da nake ta maƙale-maƙale da ita. Godiya ta shiga zubawa kamar na bata wata duniya. Shi kanshi ya Amin ya ji daɗin hakan duk da bai san menene a ciki ba. Haka muka fito zuwa sashin mom, inda har yanzu gabana bai bar duka ba. Kai tsaye take takawa har zuwa cikin ɗakin Mama Fulanin da ya kasance ba ta da shamaki da shi. Ba nan ba, duk wani sashi na gidan hatta da ɗakin baffan nata. Ba sai an nema mata iso take shiga ba. Mama Fulanin ta yi mamakin ganinta a daidai wannan lokacin da tuni sahu ya ɗauke. Kowa ya nabba'a, musamman ma yanayin damuna da iskar hadari da ta fara kaɗawa. Ba tare da ta kawo ma ranta komai ba da take kishingiɗe bisa lallausar shimfiɗar, tana jan lazumi a hankali idanunta a lumshe. Kai zaune Umma ta yi tana mai gaishe ta cike da girmamawa. Ko ba komai ita ɗin tana mata kallo ne na mahaifiya a gare ta. Duk kuwa da cewa ko kusa bata isa haihuwar Umman ba. Zaune Mama Fulanin ta tashi tana mai sakar ma Umman tawa murmushi take ce mata, "A'a, Gimbiya, ke ce tafe yanzu cikin daren nan? Allah dai ya sa lafiya.
Ko da wani abu ne da kike buƙata? Ba bayi a kusa ya sa kika fito da kanki? Duk wannan tambayoyin tana yi ma Umman ne wadda ta daidaita zamanta bisa wata shimfiɗar da take gefen tata. Girgiza mata kai Umma ta ita ma fuskar ba yabo ba fallasa ta ce, Fulani, barka da hutawa. Allah dai ya sa ban katse miki lazuminki ba. Ba damuwa hasken masarauta, ina sauraron ki. Me ke tafe da ke a daidai wannan lokacin? Muskutawa Umma ta yi sannan ta yi gyaran murya. Dama maganar komawa ɗakina ne. Mun yi magana da shi Alhaji Mustapha yake sanar da ni cewa zai zo mu wuce tare da shi saboda mun samu ƙaruwar ɗiyar Hajiya Zainab ta haihu. Kuma aiki aka yi mata, shi ne nake son in je in ga jikin nata. Sai dai kafin mu wuce ɗin zai taho da abokiyar ita zaman tawa, wato surukar mai suna mai babban ɗaki domin masarauta ta san ta, ita ɗin ma ta san masarauta. To shi ne ba na iya yi mishi musu. Na ce ki sanar da mai martaba ita waccan maganar za a iya barinta. Idan muka samu lokaci za mu iya dawowa domin ta. Kallonta take yi sosai sai kuma ta jinjina kai bayan ta tsahirta. Kina ganin ba matsala hakan? Domin ya zuwa yanzu fa kin san cewa idanun kowa da hankalin kowa na akan Waziri. Kuma ita kanta masarauta ta ƙagu ta ji abin da ke wakana. Tunda ya zuwa yanzu ta bayyana cewa Waziri ya san komai da yake faruwa. Sai dai in kina ganin hakan ya yi miki, ba damuwa zan sami shi mai martaba da batun. Zuwa gobe insha Allahu sai a san abin yi. Ita ma ta faɗa da ɗan murmushi kaɗan a saman fuskarta. Jinjina kai Umma ke yi kafin ta miƙe a hankali tana mai cewa shi kenan sai na ji daga gare ki ɗin. A huta lafiya. Da kallon Mama Fulani ke binta tana mai girgiza kanta a hankali. Abubuwa da dama ke kai komo a cikin ranta. Tabbas rayuwar sarauta ta wani fannin ba ta yi ba. Wato rayuwa ce mai cike da sarƙaƙiya gami da cukurkuɗa, wanda idan mutum bai yi sa'a ba, hakan na iya kai shi ga mahallaka. Allah ya ba mu alkhairinsa ya kuma tashe mu lafiya. Mama Fulani ta furta daidai lokacin da Umma ke barin falon nata da ya gaji da haɗuwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.